To, ɓangare na hadisin na gaba ya siffanta su waɗannan malamai da cewa magada annabawa.
Na'am.
To, me wannan ke nufi?
Abinda wannan yake nufi, hadisin ya faɗi abinda yake nufi. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ulama warathatul anbiya, sai ya ce fa innal anbiya lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman wa innama warathu ilm faman akhadha bihi akhadha bi hazzin wafir. Kenan hadisin ya fito karara ya faɗi me yake nufi da gadon. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce annabawa ba su bar gadon zinari ko gadon azurfa ba, ma'ana ba su bar gado na dukiya ba. A'a, abin da suka bar gadonsa shine ilimi. Wannan ilimin kuma shine abin da malaman nan suka gada daga annabawa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi falalar da ke ciki, ya ce duk wanda ya riƙe wannan to haƙiƙa ya yi riƙo da rabo babba. Kenan dalilin da ya sa maluma suka zama magada annabawa, annabawa su ne waɗanda Allah maɗaukin sarki ke saukarwa littafi, su ne waɗanda suke karɓo shari'a kai tsaye daga wajen Allah maɗaukakin sarki. Saboda haka waɗannan annabawa da Allah yake turo shari'a a kawo musu, to bayan su to kuma su wane ne za su ci gaba da yin wannan aikin da annabawa suke yi? Tunda Allah maɗaukakin sarki bai bar annabawan nan su zama masu dawwama ba. A'a, kamar yadda Allah yake karɓan dukkan ɗan adam, ran dukkan ɗan adam, su ma waɗannan annabawa haka Allah maɗaukakin sarki ya tsara za su zo kuma su wuce. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Kai mai mutuwa ne ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masu jiran ka mutun su ma ranar da za su mutun tana zuwa. An samu annabawa da yawa sun zo sun wuce. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo ne, kuma kamin shi manzanni da yawa sun wuce. To yayin da waɗannan annabawa suka zo suka wuce, su wane ne annabawan nan za su yi wa handin oba na wannan aiki da suke yi? Wani aiki annabawan suke yi? Abu na farko da suke yi shine wato shi ilimin karan kansa, tsare shi da kiyaye shi. Wannan aikin annabawan ne. Kenan bayan annabawan sun wuce, aikin malamai ne su kuma su gaji wannan aiki, ya zama wannan ilimi an inganta shi, an alkinta shi, an tattala shi. Abu na biyu kuma shine wato wannan ilimi din a ilimantar da al'umma shi, a tarbiyyantar da su, wanda wannan shine yake mai da waɗannan malamai su zama abin da ake cewa rabbaniyun, waɗanda su ne masu tarbiyyar al'umma bayan annabawa. Kenan wannan shine gadon da aka bar musu. An bar musu gadon ilimi, tattalinsa da inganta shi, da kuma yadda wannan ilimi za a ba da shi zuwa ga al'umma ya zama an tarbiyyance su. Wannan shine gadon da annabawa suka bar wa malamai. Matukar malamai suka riƙe wannan gado suka aiki da shi, to wayannan malaman sun zama magada annabawa. Amma idan suka watsar da wannan aiki da annabawa suke yi, to nan gurin an samu matsala, sai mu ce kadara ta riga fata, ba su zama masu gadon annabawa ba.